Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Demon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A gefen Asim kuwa lamarin san bai yi mishi daɗi ba, so yake su da kamar da su yi ta faɗan su, don yanzu shi yake da buƙata ido rufe. Rashin jituwar su yake so na da ya dawo, amma babu dama. Da yadda so ya ganta ya rasa, da ya je ɗakin su za ta gudu ta ɓoye a toilet. In ɗakin Ammi ya ritsa ta, shi ma toilet take shigewa. In kuma a falo ne, zamewa take yi ta gudu. Haka ko a gidan Umma suka haɗu, ba ta yarda su zauna ko daidai da sakan ne. Ya shiga damuwa wanda ya rasa dalilin faɗawarsa. Surar ta kullum shi yake masa gizo, haka in barci yake yi. Kalamanta na faɗansu ko na ban haƙuri. Lokacin da ya ritsa ta ranar da ya fara koya mata hankali su ne zai ta mafarki. Ga kuma wani abun mamaki, ya daina sha'awar kowace mace, yanzu kawai Amira yake so. Damuwar da ke ciki ta soma bayyana don har iyayen sun soma lura. Ami ce ta ritsa shi da tambaya, ya ce ba komai. Hakanan ya sanar da Abu da Abu cewa ba komai lokacin da su ma suka ritsa shi da tambayar me ke damunsa. Umma ce kaɗai ta yi biris da lamarin nasa, don dama ita bata fiye damuwa da shirginsa ba. Tunaninsa ya kare, burinsa ya ji murya Amira ko da masifa ce ta yi masa, amma ya rasa hanyar da zai samu. Don hagu da kiran Amira ya yi domin ya ji ko tana kusa da ita, amma suka gama wayar bai yi dace da jin muryarta ba. Shi kuma ba zai je ya zub da girmarsa ba akan ya nemi su sulhunta. Matakin da ta ɗauka ita ya yi mata mugun daɗi. Cikin lokaci ƙanƙani ta ware da kowa, walwalarta tare da kyakkyawar alaƙarta da kowa ta dawo. Yanzu kullum tana hanyar bin Ammi clinic, ji take dama a ce karatun health ta yi. Tana zaune a ƙasan bishiyar mangwaro da take harabar clinic ɗin, sai murmushi take yi mai burgewa don jin daɗin hirar da suke yi da sabon masoyinta Hafiz, wanda daga abota alaƙar ta soma shine ta rikide ta koma ta soyayya mai ban mamaki. Asim ya fi minti 40 tsaye yana sauraron hirarsu, amma sai ya juya musu baya, shi yasa bata san da shi a gurin ba. Duk da hirar na ɓata mishi rai, amma yana jin sanyi na ratsa shi a wani ɓangaren na zuciyarsa. Jin muryarta tare da fitar da dariyarta yana mishi daɗi. Sai yanzu ya yarda da maganar abokin shi Adam da yakan ce Mira ta mallaki murya mai daɗi, wanda ko faɗa take yi yana fita ne cikin sauti mai daɗi. Malaf, tashi mu je ka gaisa da Ammi. Maganar ta ta dawo da shi daga tunanin da ya faɗa. Oke, mu je hasken ruhi na. Gaidin ya amsa mata cike da kanne mata ido ɗaya. Dariya suka sanya a tare, cike da nishadi suka jera zuwa ofis ɗin Ammi. Da kallo ya bi bayansu cike da damuwa, ya miƙe ya shiga motarsa ya kulle ya kwance, hannayensa zuba cikin sumarsa. Wani abu yake ji mai kama da kishinta. Tsaki ya ja gami da kaiwa goshinsa duka. Ya furta, Allah ya kiyaye ni Asim da faɗawa son maso wani. Yana nan zaune cikin ran cikin mota ya rasa madafa, ya hango fitowarsa Ammi na biye da su. Ji ya kamar ya haɗiye ransa ko ya fita ya shaƙe sabon masoyin Amira ya mace kowa ya huta. Kafin su karaso ya fito fuska haɗe, ya jingina yana jifanta da wani shi'umin kallo wanda shi kansa bai san yana yin shi ba. Kirjinta ne ya buga daram, ta yi hanzarin kamo hannun Ammi ta riƙe gam, jikinta na rawa saboda kallon da yake yi mata ya yi mugun razana ta. Addu'a take yi cikin ranta shine Allah ya sa kada ya wulaƙanta mata masoyinta. A taƙaice Ammi ta dube ta ta basar, dan ta riga da ta san da kwanan zancen. Ammi, dan Allah kada ki bari yaron ki ya wulaƙanta miki sarki, kin ji? Ta yi magana cikin raɗa dan suna dab da isowa wajen shi. Harara Ammi ta cilla mai ta ce, ki mun shiru rasai wacce ba za ta taɓa canzawa ba. Turo baki ta yi tare da sakin rukon da ta yi wa Ammi, ta matsa kusa da Hafiz. Harara ya sakar mata ita da Hafiz ɗin, sannan ya rusuna kamar koyaushe ya ce, Ammi, barka da fitowa, ya kuma hidima da al'umma? Ta amsa da alhamdulillahi. Buɗe mata ƙofar yayi tare da riƙe mata jakar hannunta. Kafin ta shiga ta juyo ta zuba Amira idanu cikin kallon tuhuma. Da sauri ta sauke kanta ƙasa ta buɗe baki a hankali ta ce, ina yini? San bai san da shi take yi ba, dan bai saba jin furucin gaisuwa a gare ta ba. Sai da Ami ta ce, my boy, Baka ji yar uwarka na gaisar da kai bane? Oh sorry, kin yin lafiya? Yace yana mai kafe ta da manyan idanuwansa. Bata amsa ba illa motsa bakinta da ta yi ta furta ba a sani ba. Murmushi yana mai mamakin inda tsiwar ta je. Shi dai Hafiz mamaki ne ya cika shi na ganin kamanninsu da juna, wanda kamar har ta ɓaci, kuma bisa ga dukkan alamu ya hasko 'yan uwan juna ne kuma ba sa zama inuwa ɗaya. Hafiz, ga babban yayan ku nan ku gaisa, dan na san ba ku taɓa haɗuwa ba ko? Yi Ammi, sai yau Allah ya nufa za mu ga juna. Ya amsa yana miƙa wa Asim hannu cikin sallama. Amsa yana mai hararar Amira a fakaice, domin gaba ɗaya takaicinta ne ya gama cika shi. Shi yake kamar ya kamo ta ya ta zabga mata mari, wataƙila ya rage jin ƙunar da zuciyarsa ke yi. Ita ma hararar tasa ta ta motsa lips ɗinta tana faɗan kalmar mugu. Gyaɗa kai yayi ya shige mota tare da sakin hon mai uban ƙara. Me haka? Ammi ta ce da shi cikin taushi tana mai tura newspaper cikin jakarta. Diyarki nake yi wa, dan na ga alamar bata min lokaci take shirin yi. Wuce mu je kawai, ka ƙyale ta. Wai gowa ya ce, Ammi, kina nufin wancan gaulan mai zubin shagwabu ne zai taho da ita? Kina gani kuma? Kallon da Ammi take masa shine ya ankarar da shi shirman da yake sanyi. Cikin sosa kiya ya juyo ya tashi motar daidai da su Amira, su ma sun tashi tasu. Yana zuwa setin da take zaune tana yi wa Hafiz zance tana dariya ya saki wan, sai da ta zabura ta waigo ya sakar mata mugun kallo. Ya mutsa fuska ta tare da furta Allah ya isa, amma iya bakinta ta furta. Jinjina kai yayi ya fice a guje, zuciyarsa na ci gaba da yi masa kuna wadda ya rasa dalilin faruwar hakan. Iska ya fesar a bakinsa ya doki sitiyarin ya ce, Ammi, ba kya tsoron kada gaulan yaron ce illata wa diyarki rayuwa? Asim, ka fita daga idanuna a rufe, in ba za ka faɗi alkhairi ba to ka tsuke min bakinka, ba na son sake jin wannan mugun fatan ya kuma fitowa daga bakinka. Da fatan ka ji ne da kyau. Abuwa Amina, ya furta cikin sanyi. Banza ta da shi tana mai ci gaba da jan hailala wanda ya zame mata jiki. Duk inda take tafiya ko tana aiki a gida, zikiri ne ɗauke a bakinta. Amma dai na ga barinsu da juna su biyu baligai san bai dace ba, domin zamani ya canja ba kamar da ba ne, wanda masoya sukan yi tafiyar kwana kuma su dawo lafiya ba tare da gurɓacewar rayuwa ba. Ya faɗa a ladabce. Numfashi Ami ta za ta ce, haka ne, insha Allah su ma lafiya za su dawo. Dan ba wani wuri mai nisa za su je ba. Ɗinki za ta amso min sai ta biya gidansu ƙawarta Asiya an jima. Abdul sai ya ɗauko ta ko Asiyan ta dawo da ita. Ajiyar zuciya sauƙi a ɓoye jin inda za su. Oke, hakan shi ya fi kam. Ya furta daga nan ya tsoke bakinsa bai kuma cewa komai ba har suka iso gida. Ya ɗauki bag ɗin Ammi da wasu takardu ya nufi ciki. Murmushi Ammi ta bi bayansa da shi tana mai girgiza kai. Zai fice ta ce, yaro na. Dawowa ya zauna a ladabce. Abinka ya yi ma maganar furda mata ko? Ya yi min ɗazun da muka fito sallah asuba. Da kyau, to ni ma zan tisa maka. Dan Allah ka daure ka fito da ita cikin lokaci domin so muke a haɗa bikin gabaki ɗaya da na su mamana. Ammi, har mazajen nasu sun fito ne? Yi, ka riga da ka san Aliyu yayan Asiya, shi za mu ba wa Amila. Abdul kuma sun ba shi Asiya. Mama na ita Hafiz da kowa gaisa da shi ɗazun shine magabata suka shigo ciki, amma dai ba a tsayar da rana ba saboda kai ake jira sannan a tsayar da date. Dafa goshinsa ya rasa abin da zai ce domin har wani gumi ya ji yana tsatsafo masa. Tashi ka ji, amma dai muna jiran bayananka cikin hanzari. To Ammi, zan lalubo don wallahi yanzu kam babu wata gwana a ƙasa. A'a yaro na, a dai duba cikin buhu buhu ɗin nan wanda suke rububinka. Dariyar yaƙi ya saki kawai ya miƙe yana cewa, addu'ar ki nake nema Amina. Kullum cikin yi maka addu'a muke yi kai da ƴan uwanka. Godiya muke Allah, godiya muke Ammi, Allah ya bar mana ke. Amin my boy. Mashuna, amma fa kun yi mugun kama da yayanki. A rana ta dalla masa ko lura bai yi bai ci gaba. Kin san Allah hatta ɗaura fuskar ku da kwarjinin ku iri ɗaya. Kai wallahi na daɗe ban ga zuri'a masu kama ɗaya ba irin ku. Sauke na nan malam, ta ce da shi cikin fushi. Tsayawa ya cikin mamaki ya dube ta ya ce, wai har mun iso wurin kike nufi ne? Banza ta yi masa. Ta yi ficewarta ta tare mai napep. Biyo ta yana mata magana amma ta ki ko kallon inda yake. Da sauri ya koma motarsa ya bi bayan su yana mai tunanin laifin da ya mata. Suna isa ta fito ta ce, Dan Allah jira in kawo ma kuɗinka domin ba ta da ko ₦5 a jakanta. To Hajiya, mai Napep ya amsa yana kashe Napep ɗin. Malam, amsi kuɗin, mun gode. Hafiz ya mika masa 1000. Zai bayi canji ya dakatar da shi ya ce, tafi kawai, rabonka ne. Cike da jin daɗi mai Napep ya rusuna, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ya baku zuri'a ɗayi ba. Amin, ya amsa yana mai ƙarasawa bakin shagon. A daidai sanda ta fito riƙe da 200 tana kiran mai Napep. Shi kan ko jiyo ta ma bai yi ba dan ya riga ya kule bolum ɗin sautin kiɗa. Jiyowa ta fuska a ɗaya langaɓe kai. Na bai san abin da ya ba. Kau da kan nata gefe ta yi, ya kamo gefen ya koma gefen da ta koma ta dalla masa rara. Kama kunnensa yana cewa, a yi haƙuri don ban san laifin da na yi ba. Hajiya Mira, ga kayan. Tela ya ce da ita, a na gode, ga kuɗinka, ta miƙa masa. Wanda ta ranto domin za ta ba mai Napep. Tana kallon idanunsa ta ce, ka yi tafiyarka, ga ƙofar gidan can, zan shiga da kaina. Marere cewa ya ta girgiza masa kai, na wuce mashuna, sai dai nan gaba ka kiyaye haɗa halitta ta da na wani. Bata jira amsawarsa ba ta gaba. Biyo bayan ta yayi suka jera har sai da ta shige gidan, sannan ya dawo ya shiga motarsa ya fice daga layin. Amma zuciyarsa cike take da tarin tambayoyi da yake son samun amsarsa a wurinta. Bayan sallar magariba mai gadi ya zo ya sanarwa da Asiya cewa Abdul ya ce Amira ta fito. Asiya ce ta soma fita, ga mamakinta sai ta ga Asim ne a madadin Abdul. Cikin girmamawa ta gaisar da shi, ya amsa yana ɗan tsokanar ta da surukata. Rufe fuska ta cike da jin kunya. Sai ta murya sai ya ce, ina kawarki take? Sallah take yi, amma bari in dubo, na san yanzu ta idar. Okay. Kada dai a shanya ni kuma banda kiran suna, kin dai gane. Ya ɗaga mata gira. Cikin yar dariya ta wuce tana cewa, kar ka damu broda. Tare da mama ta same ta suna hira, tana ganin ta ta miƙe ta ce, mama, sai da safe. To Amira, ki gaisa min da su umman naki, za su ji. Jerowa suka suna tattaunawa. Asiya ce ta buɗe mata ɓangaren mai zaman banza, ta shiga ba tare da ta kalli direban da yake mazaunin ba. A tunaninta Abdul ne saboda ta ga motarsa ce, kuma ko a mafarki bata kawo Asim zai iya zuwa ɗaukan ta ba. Dariyar da Asiya ke kwasa yayin da take ɗaga mata hannu ne yasa ta juyo don yi wa Abdul ɗin tsiya. Sai magana ta ta tsaya cak. Cikin faduwar gaba ta mai da kallonta wurin Asiya, ta ga har ta kusa shigewa ciki. Ƙofar ta za domin ficewa amma ta ji ta a kulle. Wani kallon ta sauke masa tana haɗiye yawo. Diyarsa Ammi jaruma, to ya na ga yanzu kin koma shashasha mai tsoron haɗuwa da gwarzon maza Muhammad Asim, ya furta a hankali. Juya kanta gefe ta cikin jarumtar da ya yi mata gori ta ce, ka buɗe min in fice dan ni ba ya iska ba ce. Bakinsa ya matso dab da kunnenta ya ce, ni ɗin shine mai sanya tsagera fitsarin wuya da suman dole. Kankame jikinta ta yi, muryar tana rawa ta ce, wallahi in baka daina min haka ba da Umma zan haɗa ka. Ta shiga tsakaninmu tunda ka riga da ka raina Ammi. Bakinta ya kai wa duka sannan ya gyara zamansa ya tashi motar ba tare da ya ƙara ce mata komai ba. Sunna kanta tai tana kukan zuci, don haka bata son ta yi na fili ya raina ta. Kanta ta sunkuyar don bata san inda suke tafiya ba, bata san inda suka zo ba, sai ji ta yana cewa, Joy, kada ki bata min lokaci. A hanzarta ta ɗago kanta, a bakin wani kulob suke, hango wacce aka kira da Joy ta yi ta doso su cikin shigar fitsara. Numfashi ya sauke ta kalle shi baki buɗe kan ne mata ido. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta komar da kanta tsakanin cinyoyin nata. Tana jin sanda ya fice ya kuma kulle ta. Banza ƙazami wanda tsoron Allah ya yi wa ƙaranci. Ta furta tana mai jin ɗaci cikin zuciyarta. Ga hawaye da suke ta bin kuncinta suna sauko mata. Wani Juwairiya ko me yana a ciki oho, ta tambayi kanta. Ta kuma ba kanta amsa duk a lokaci ɗaya a cikin zuciyarta. Message ne ta ji ya shigo cikin wayarta, ta buɗe cikin sanyin jiki. Sai na bankaɗo miki tsohon sirrin da iyayenki suka kasa sanar da ke. Hakikaninsa nan ba da jimawa ba. Naki Akil, na shiga uku, mai barista ke nufi da ni ne? Kwanaki ya kira ni azzaluma mutuciya mara tausayi, ya kuma turo min da saƙon diyar tsatsan Allah wadai.
Duk na share shi ban kula shi ba. Shine bai yi masa ba yanzu zai sake turo min kalaman da za su iya sanya ni cikin ruɗani. Cikin muryar kuka take maganar a bayyane. Zafin da zuciyarta ke yi mata na kalaman da ya gaya mata. Shin wai soyayya dole ce tunda aka raba mu ba sai ya haƙura ya ƙyale ni ba? Amma zan yi wa tamka hanci da wuri. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Motsin buɗe ƙofar ya da ita tunanin da ta faɗa na wucin gadi. Asim ne ya shigo ya kulle ƙofar ba tare da ya kalli gefen da take bai kunna motar tare da ficewa da gudu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.